علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi mai tarin albarka, wannan masallaci na Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 16 ga watan Zulqa'ida, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 8 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan kuma shine majalisinmu na 82 a cikin wannan sura. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake ba mu dama domin sake dawowa don ci gaba da wannan karatu, don ci gaba da jin wato maganganu na Alkur'ani mai tsarki da kuma bayanai na malamai da suka yi wa ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana gamo da katar, ya ba mu dacewa cikin abin da duk za mu faɗa, ya sanya abin da za mu ji na ilimi ya zama sanadiyar samun rahamarsa da yardarsa ranar gobe kiyama, ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu waɗanda muka sani da waɗanda ma ba mu sani ba. Muna za mu tashi akan aya ta 125, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا السجود.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna, kuma ka tuna lokacin da muka sanya ɗaki, wannan ɗaki ya zama gurin kai komo na mutane ko kuma matattara ta mutane, wa amna, kuma ya zama aminci. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kuma ku riki wajen sallah daga gurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'il, kuma mun yi umarni zuwa ga Ibrahim da Ismail an tahira baiti lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud, da cewa ku tsarkake ɗakina domin masu ɗawafi da masu itikafi da masu ruku'u da sujada. Wannan ayar ɗori ne akan ayar da ta gabata, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Haka wannan wawun ɗin wawun atfu ne Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na wannan jumlar, na wannan ayar akan ayar da ta gabata. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin matsayin ɗakin Ka'aba, wanda shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi don ya zamo alama ce ta ɗaukakar wannan addini da kuma ɗaukakar wannan al'umma. Za kuma wata baiwa ce ko kyauta ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya wa Larabawa, musamman Qurayshawa, waɗanda inda za su tuna wannan to ba za su yaƙi ko su yi faɗa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba yayin da ya zo musu da abin da yake ɗaukaka gare su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna, ka tuna Lokacin da muka sanya wannan ɗaki masabatan, ya zamo matattara ko kuma gurin kai komo, linnasi, ga mutane. Ja'alna a wannan aya tana nufin sayyarna, wato muka mayar da shi ya zama guri ne da mutane suke kai komo zuwa gare shi. Albait anan ana nufin Ka'aba. Albait ana nufin Ka'aba saboda Allah subhanahu wata'ala a wani gurin yana cewa wal yatawafu bil bait al atiq, kuma su yi dawafi ga wannan ɗakin da dadde. Kaga ashe albait ana nufin Ka'aba, domin ita Ka'aba ita ce ake dawafi a jikinta. Kiran Ka'aba da albait, wa shi wato albait ya zama alam ne, kamar suna ne wanda ya rinjaye akan ita wannan Ka'aba, kamar yadda akan ce alkitab, duk da cewa akwai littattafai da yawa, amma da ka ji an ce alkitabu was sunna, to ka san menene alkitabu din. Ba za ka kawo wani littafi daban ba, ba alqur'ani ba. Sunan alkitab din ya yi rinjaye akan alqur'ani. Kamar yadda a larabcin in suka ce annajm suna nufin asurayya, cikin taurari suna nufin asurayya, sukan kirawo ta da annajm, duk da cewa kalmar annajm tana shafar dukkan wani tauraro, to amma dai wannan sunan ya zama ya yi rinjaye akan tauraron surayya. To haka nan albait shi ma ya yi rinjaye akan Ka'aba, duk da cewa ɗakuna da gidaddaji suna nan da yawa. Ka'aba ita ce shine ɗakin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina. Ya gina shi domin bautar Allah shi kaɗai, ba tare da an yi masa tarayya a ciki ba. Sannan dukkan wani wanda ya yarda da tauhidi, wato addinin kaɗaita Allah, nan yake nufa domin ya yi ɗawafi, ya zagaye wannan ɗaki, ya girmama Allah subhanahu wata'ala ta hanyar zagaye wannan ɗaki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya jingina ɗakin zuwa gare shi, wato aka jingina sunan wannan ɗaki zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ce an tahira baitiya, wato ku tsarkake ɗaki na. Allah ya jingina ɗakin zuwa gare shi. A cikin addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam ce inda baitika al-muharram, inda baitika al-muharram, a wajen ɗakinka. To wannan idafa ce, an jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala domin a nan ne masu kaɗaita Allah suke nuna kaɗaitar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma girmama shi ta hanyar yin ɗawafi. To shi yasa ake jingina ɗakin zuwa gare shi. A tun a zamanin jahiliya Ka'aba Laraba sukan kira ta da wannan suna Albait, wato ba zuwan musulunci ne aka fara kiranta da wannan suna Albait ba. Hatta a jahiliya an samu wannan. A cikin waƙar Zuhair ibn Abi Sulma yana cewa fa aqsamtu bil baiti alladhi tafa hawlahu rijalun banawhu min Quraish wa Jurhami. Ce fa aqsamtu bil baiti, na rantse da wannan ɗakin. Kaga ya kirawo shi da albait, yana nufin ita wannan Ka'aba. Saboda haka suna ne da dadde da Larabawa suke kiran Ka'aba da shi. Allah ce wa iz ja'alna al-baita masabatan, mun sanya shi ya zama masaba. Masaba ay marji'an, wato gurin da ake zuwa a kuma komawa. Daga kalmar saba ne ya subu idza raja'a, idan mutum ya je guri ya kuma komawa, a larabci akan ce saba ya subu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan guri ya zama masabatan linnas, saboda rayuka da zukata suna shauƙin zuwa wannan guri, wato bayan sun je suna shauƙin su kuma komawa, su kuma komawa ba tare da sun gaji ba ko sun ƙosa. Wannan kalmar, wannan ha'un ɗin da take cikin kalmar masabatan, da aka ce masabatan ba a ce masaban ba, da cewa albait a ka'idar larabci muzakkar ne, ai ba mu'annas bane, ba mace bane, amma kuma an ƙara ta'un a cikin sifar da aka sifanta shi da ita, ce masabatan. To wannan ta'un ɗin ta mubalaga ce, mubalaga ce lil kasra, da nuna yawan komawa da mutane suke yi. Da wuya wanda zai je wannan gurin ya ji cewa ya gama biyan bukatarsa, ta yadda in aka kuma yi masa tayin komawa zai ce baya so. Duk wanda ya je to kuma so yake kuma komawa, in ya koma so yake kuma komawa, in ya koma so yake ƙara. To a dunkule abinda malamai Tafsiri suka fassara wannan aya, suka ce Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ɗaukakar da ya yi ma wannan ɗaki na Ka'aba ta yadda ya sanya masa wannan sifa da ya ambata, masabatan kuma amnan, ya sanya shi gurin da mutane suke shauƙin komawa akai-akai, ko dai shar'an ko ƙadaran, ko shar'an da ƙadaran, ya zama masabatan, al'arwah tashtaqu ilai, dukkan wata zuciya ta mumini tana shauƙin ta ga ta je wannan guri, ko kuma ta je tana shauƙin ta ga ta koma. Idan duk shekara mutum zai je ya kuma komawa, to wannan shauƙin ba zai yanke ba. Kuma wannan addu'a ce ta Annabi Ibrahim alayhi salam da ya yi ma wannan ɗakin, Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa addu'ar. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka sanya af'idatan minan nas. Tun lokacin da ya kai Hajar da ɗanta Ismail, ya aje su a wannan kwazazzabo, wadin ghairi zai zar'in, lokacin babu komai, babu ɗan adam a gurin, kwazazzabo ne da duwatsu kawai a gurin. Ya aje su, babu ɗakin ma a lokacin, tunda ba a gina ɗakin ba ma a lokacin. To sai addu'a ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharram rabbana liyuqimus salat rabbana liyuqimus salat faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Yace ya Ubangiji, na ajiye zurriyata a wannan kwazazzaban da babu shuka ma a ciki, babu wasu ƴaƴan, babu tsirrai da ganyayyakin da mutum zai ce rayu. Askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Kaga babu ɗakin, amma kuma ya faɗi haka. Wasu malamai suka ce yayi wannan addu'a ba lokacin da ya kai su ba, bayan an gina ɗakin, bayan an gina ɗakin, ko kuma Allah ya gaya masa cewa za a gina ɗaki a gurin, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Ya ce faj'al rabbana li yuqimus salah, ya Ubangiji domin su tsayar da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya Ubangiji ka sanya zukatan mutane na shauki, na mararin zuwa inda suke. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa addu'arsa, kamar yadda a ƙarshen addu'o'in ya ce rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji muka ansa addu'ata. To Allah subhanahu wata'ala ya anshi addu'arsa, ya zama na mutane na shauƙin zuwa wannan guri. Tun a lokacin da gurin yake babu wani abu da zaka ce ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam yana sha'awa. Tun lokacin gurin yana faƙonsa, lokacin gurin banda zafin rana da rashin isasshen abinci da rashin isasshen kayayyakin more rayuwa, babu komai a gurin. Amma duk da haka mutane za su yi tafiyar ƙasa, za a tafi a ƙasa don a je wannan guri. Wasu za su bar garuruwansu ko ƙasashensu yayin da ƙasashen nasu suke cikin ni'ima. A lokacin da 'yan Najeriya da wasu ƙasashe na duniya suke yin ƙaura su je ƙasar abin nan garin Makka su zauna, a lokacin garuruwansu sun fi arziki, sun fi arziki. To amma dai saboda wannan shauƙin da yake cikin zukata da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ansa addu'ar Annabi Ibrahim a kansa, ya sa su a cikin zukata, sai ya zamana mutum zai bar garinsa inda ya fi jin daɗi ya je inda ake shan wahala, ya je wadin ghairi zai zar'in, ya je ya zauna a can. Za a hau abin hawa lokaci tun ana hawa abubuwan da abin nan, ana hawa raƙuma, kafin mutum ya isa garin ya yi wujiga wujiga, sai ya fita daga hayyacinsa, shajaran madaran haka zai isa ƙasar. To amma duk da haka mutane cikin shauƙi da murna suke, kamar yadda Ibnul Qayyim yana da wata ƙasida, mimiya ce ita da mimun take karewa, wacce ta fi shahara ita ce nuniyarsa, an fi sanin nuniya, Shafiyatul Kafiya wal Kafiyatu Shafiya. To amma ba a san ita mimiyar ba. Yana da mimiya wanda sunanta Ar-Rihla ila Biladil Ashwaq, wato tafiya zuwa ga garuruwan da ake shauki, yana nufin garuruwan ƙasar Makka. To a cikin wannan mimiyar tashi yana cewa, yana sifanta yadda musulmi suke barin garuruwansu da ƙasashensu, sukan bar iyalansu da dukiyoyinsu domin su tafi ƙasar Saudiya da sunan hajji. Ce tarahum alal anda'i shu'san Ru'usuhum wa ghubran wa hum fiha asarru wa an'amu. Ce wa qad faraqu al-awtana wal ahla raghbatan wa lam yuthnihim ladhatuhum wat tan'umu yasiruna min aqtariha wa fijajiha rijalan wa rukbanan walillahi aslamu. ولما رأت أبصارهم بيته الذي قلوب الورى شوقا إليه تضرموا كأنهم لم ينصبوا قط قبله لأن شقاهم قد ترحل عنهم فلله كم من عبرة مهراقة وأخرى على آثارها لا تقدموا. هل إن ولا عجب من ذا فحين أضافه إلى نفسه الرحمن فهو المعظم كساه من الإجلال أعظم حلة عليها طراز بالملاحة معلم فمن أجل ذا كل القلوب تحبه وتخضأ إجلالا له وتعظمه. Yake cewa tarahum alal anda'i, zaka gansu suna kan raƙumansu, shu'san ru'usuhum, wato gashin kansu yayi birtsin birtsin saboda rashin tajewa, wa ghubran duk sun yi kura, wa hum fiha asarru wa an'umu, amma duk da haka cikin farin ciki suke, cikin jin daɗi. Ga su sun yi wato sun yi kura, sun yi budin budin, amma kuma duk da haka murna suke yi, za su tafi ɗakin Allah. Wa qad faraqul awtana wal ahla raghbatan, sun bar gidaddajinsu, sun bar iyalansu, ba don komai ba saboda kwaɗayin su ga sun je wannan ƙasa. Walam yuthnihim ladzatuhum wa tan'um, daɗin da suke ji a ƙasashensu da gidajensu da ni'imar da suke ciki bata hana su yi wannan tafiya mai cike da wahala, mai cike da haɗarurruka ba tun a wancan lokaci. Ce yasiruna min aqtariha wa fijajiha, daga ko ina a duniya haka suke kwararowa, haka suke ta tahowa, rijalan wa rukbanan, wasu a kafa, wasu akan abin hawa. Walillahi aslamu, dukkaninsu sun miƙa wuya, sun sadu daga Allah. Walamma ra'at absarahum baitahu alladhi qulubul wara shauqan ilayhi tadarramu, yayin da suka iso, suka matso za su shiga garin, idanuwan suka hango wannan ɗaki, wannan ɗakin da duka zukata, wato saboda shauƙi, zuciya tana babbaka saboda shauƙin ta ga wannan gida, ta ga wannan ɗaki. Yayin da suka ga wannan ɗaki, ka annahum lam yansabu qattu qablahu, duk wahalar da suka ja a baya sai su ji kamar ba su sha ta ba. Li'anna shaqahum kad tarahala anhum, saboda wahalar da suka sha yanzu duk sun je da jinta don buƙata ta biya. Falallahu kam min abratin muhraqatin, a nan ne kama zaka ga saboda farin ciki ana kuka, tafiya ta yi riba, har gashi an iso, gashi yanzu suna hango ɗakin Ka'aba. Saboda haka sai kaga hawaye na zuba, wani na zuba, wani na bin shi a baya. To har yake cewa to duk babu mamaki a nan, so da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina wannan gidan zuwa gare shi, zuwa wannan ɗakin zuwa gare shi, ya ce baitiya, ɗaki na ne, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ake girmamawa. Shi kasahu min al-ijlali, don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya lulluɓe shi da girma da ɗaukaka, ya sa masa wato tufafi na girma, tufafi na ɗaukaka. Alaiha tirazun bil malahati mu'limu, duk inda ka duba alamomi ne, alamomin girma ne da ɗaukaka a jikinsa. Ya ce to saboda haka ne duka zukata suke son wannan ɗaki kuma suke girmama shi. Duk wata zuciya ta mumini tana son wannan ɗaki, tana girmama shi. Don haka zuwa sau ɗaya baya hana a ji shauƙin komawa, baya hana a ji shauƙin ƙarawa, don an je sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Duk sanda aka je to kamar ma ana ƙara wato tunzura mutum ne, yana zuwa kuma shauƙin na ƙara ƙaruwa. Ce la yarji'u at-tarfu anha hina yubsiruha hatta ya'uda ilaiha at-tarfu mushtaqa. Duk sanda ido ya kalle ta, to da ya ɗauke idon kuma zai ƙara sha'awar komawa ya kalle ta. To shi yasa aka fassara masabatan da cewa ay yasubuna ilaihi wa yarji'un, suna kaiwa suna komowa, suna kaiwa suna komowa. Wasu daga cikin malamai sun fassara masabatan da cewa majma'an, matattara, domin mutane suke tattara, suke haɗuwa domin gabatar da aikin hajji ko kuma aikin umara. Kamar yadda wasu malamai suka fassara masabatan da cewa ana nufin a gurin samun lada.
Wato idan suka zo suka yi aikin ibada a gurin, Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ba su lada. Allah ce ka tuna lokacin da muka sanya wannan ɗaki ya zama masabatan linnasi, matattara ce ga mutane ko gurin kai komo na mutane, wa amnan, kuma gurin aminci, gurin zaman lafiya. Abinda ake nufi da al'amnu a Larabci ana nufin wato tsare mutane daga dukkan abin da zai cutar da su, duk abin da za su cutu a dalilin samuwarsa ko a dalilin rashin sa, in aka tsare su daga wannan abu shi ake kira al'amnu. Da haka ya kasance an tsare mutane daga waɗanda za su iya kawo musu farmaki, ko an tsare mutane an samar musu da abubuwan buƙatar rayuwa, an yi hanyoyi a cikin gari, an samar da fitilu a cikin gari, duk wannan shi ma amnu ne, shi kansa amnu ne. Masu laifuffuka ana kama su, ana hukunta su, ana hana masu yin laifi laifi, in an samu masu laifi a hukunta su, shi ma wannan amnu ne. Wanda suke azzalumai a hana su ci gaba da zalunci, wannan shi ma amnu ne. Haka nan waɗanda za a wato cinye ma haƙoƙinsu, a karɓo musu haƙoƙinsu, a dawo musu da shi, wannan ma amnu ne. Saboda haka shi amnu dukkan wani abin da wato yinsa zai tsare mutum daga abin da zai cutar da shi, ko zai rashin yinsa wato abin nan, rashin samar da abin da zai cutar da abin, samar da abin da zai cutar da mutum, a ga an kawar da wannan, shi ma amnu ne. Saboda haka idan akwai abin da rayuwa take buƙata aka samar da shi, to an samar da amnu. Shi yasa in ana buƙatar abinci aka samar da abinci, an samar da amnu. Ana buƙatar titi aka samar da titi, an samar da amnu. Haka kowane abu, kowane guri da irin gwargwadon amnun da suke buƙata. A zamanin jahiliya babban abin da yake ci musu turo a ƙwarya shine mai ƙarfi a kowane lokaci ya ga dama zai iya bige mai rauni ya ƙwace abin hannunsa. A duk lokacin da ya ga dama zai iya taka wanda yake ƙasa da shi, kuma babu yadda za a yi da shi. To ya kasance an hana wato ƙarfa zaluntar wanda yake mai rauni, wannan shine amnun da ake buƙata a wannan lokaci. Saboda a wancan lokaci ba su da wata shari'a wacce take hukunta su, ba su da wasu alƙalai da suke shari'a idan an samu wani ya yi laifi a kai shi gaban su yi masa shari'a, ba a da wannan. Kowace ƙabila kawai tana kare kanta, kuma kowa ya je ya yi tsokana in ya dawo cikin jama'a za su kare shi, sai dai in abin ya fi ƙarfinsu kuma su ce to fita daga cikinsu a je can daji a tare shi, su ba za su iya masa, musamman in ya yawaita tsokana suna kare shi, suka ga ya tsokana da ba za su iya kare shi ba, to za su iya sallama shi. Amma ba su da wata shari'a guda ɗaya da kowa ya yarda da ita za ta hukunta masu laifi. Ba su da wasu alƙalai waɗanda su ake kai wa hukunci su yi shari'a tsakanin masu rigima. Don haka abin da suke buƙata na al'amnu shine a hana, a samar da wani abin da zai hana wato mai ƙarfi ya cutar da mara ƙarfi. Wannan shine amnun da suke buƙata. To sai Allah subhanahu wataala ya samar musu da wannan amnu tun a jahiliya a sanadiyar wannan ɗaki. Wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattab min ardina aw lam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah yake gaya mana suna cewa wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutakhattab min ardina, in muka bi ka muka bi shiriyar da ka zo da shi, to za a riƙa zuwa ƙasan mu ana kama mu, ana fita da mu, ana cutar da mu, wato za a riƙa sace mu daga cikin garuruwan mu. Don haka ba za mu iya bin abin da ka zo mana da shi na shirya ba don mu zauna lafiya da ƙabilun da suke zagaye da mu. To shine Allah yake gaya musu awalam numakkin lahum haraman aminan, ashe ba mu tabbatar musu da wani guri mai alfarma ba kuma amintacce, shine Makka. Yujba ilayhi samaratu kulli shay, da ake kawo 'ya'yan itatuwa iri-iri daga ko ina, rizqan min ladunna, kuma arziki ne daga wajen mu, walakin aktharuhum la ya'lamun, amma da yawa daga cikin su ba san haka ba. To wannan minna ce Ubangiji subhanahu wataala yawa ahlul jahiliya, mutane a jahiliya Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan ɗaki ya zama musu aminan. Har Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa mutum yakan gamu da wanda ya kashe masa mahaifinsa ko ya kashe masa ɗan uwansa a cikin haramin Makka, amma ba zai taɓa shi ba, saboda yana girmama wannan guri. Gashi dai jahiliya ce, kuma babu abin da ya fi ciwo a gurinsu a ce ga wani wanda ya kashe maka wani naka, musamman a ce uba ko ɗan uwa. Sukan ɗauki fansa, fansar ma har ta wuce iyaka. A kashe masa ɗaya ya ce sai ya kashe 10 a madadin ɗayan da aka kashe masa. To amma saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan ɗaki a zukatan duka ƙabilun Larabawa suna ganin girmansa, sai ya kasance mutum zai haɗu da wanda ya kashe masa ubansa ko ɗan uwansa amma ba zai taɓa shi ba. Ya ce sai dai mu haɗu a waje, amma a nan ba wanda zai taɓa wani. To kaga wannan shine amnin da suka samu ta hanyar wannan ɗaki. Da musulunci ya zo sai aka ƙara samun amnu ta hanyar shari'a da ya zo da ita. Musulunci da ya zo sai zo da shari'a. Duk wanda ya yi laifi iri kaza akwai hukunci da za a yi masa akan wannan laifin nashi. Aka zo da hukunce-hukunce da ba su togace kowa ba, duk matsayinsa, duk girmansa, duk darajarsa, duk martabarsa, idan har zai shiga haƙƙin wani to za a karɓo haƙƙin nan da ya ƙwata a mayar wa mai shi. To wannan ma sai yasa aka ƙara samun amnu sama da yadda ake da shi a da. Da haka musulunci da ya zo amnun sai ya ƙaru. Bayan da can akwai wannan girma da Larabawa suke ji na Ka'aba a cikin zuciyarsu, akwai wannan daman. To kuma sai musulunci ya zo da shari'a, sai ta ƙara wa wannan amnu ɗin ƙarfi. Amnu ɗin bai ma tsaya akan ɗan adam ba, sai ya zama na hatta dabbobi, hatta tsuntsaye, hatta dabbobi sai suka samu wannan amnu. Aka ce an haramta kashe dukkan wata dabba ko wani tsuntsu in banda guda biyar da aka togace a cikin hadisin Aisha da yake cikin sahihain, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiq yuqtalna fil hill wal haram. Ce al-ghurab wal hida'atu wal aqrab wal fa'ratu wal kalbu al aqur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi guda biyar dukkaninsu wato fasikai ne, ana iya kashe su fil hilli wal haram, a wajen harami da a cikin harami duk za a iya kashe su. Su ne hankaka da shirwa da kunama da alfa'ara wato bera da kuma kare mai cizo. To akwai ƙarin wasu kamar irin su macizi da sauransu suka zo a wasu ruwayoyi. To wannan yana nuna cewa in banda waɗannan da aka yi togaciyarsu, hatta tsuntsu shi ma in ya shigo cikin Maka ya samu amnu. Kaga ba maganar ɗan adam ake ba, hatta tsuntsu. To Ubangiji subhanahu wataala shi ya sanya ɗakin wato gari abin nan garin Makka ya kasance haka. To wannan sanyawa da Allah subhanahu wataala ya wannan gari, ko dai ta zama alja'alu takwini ne alqadari, Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara haka, ya kinsa shi a cikin zukatan dukkan mutane tun a jahiliya. Duk Larabawa suna jin wannan, ba wai littafi ne ya sauka na shari'a ba aka ba su doka, a'a, Ubangiji subhanahu wataala ya kinsa wannan ne a cikin zukatansu, ya halicci wannan bisa kaddararsa. Kaga wannan ya zai zama alja'alu takwini ne ko alja'alu qadari ne, alja'alu qadari. Ko kuma tun lokacin Annabi Ibrahim alayhi salam ya isar da wannan saƙo na cewa wannan gari wajibi ya kasance gari ne amintacce, duk wanda yake cikinsa ya kuɓuta, man dakhalahu kana amina, duk wanda yake ciki ya shige shi to ya kuɓuta, ya samu aminci. Annabi Ibrahim alayhi salam ya sanar da ɗansa Annabi Ismail, sannan abin ya watsu a cikin zurriyarsa, abin ya yi ta tafiya haka, kowane ɗan tsare ku suka zo su ji wannan doka daga waɗanda suka gabace su, har musulunci ya zo. Musulunci ya zo da hukunce-hukunce waɗanda suka ƙara tabbatar da wannan amnu ɗin. To wataƙila wani ya ce to idan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ɗaki ya zama amnan, ya ce ya sanya shi ya zama amnan, me yasa a wasu lokuta a tarihi Muka ga cewa wannan amnu ɗin bai samu ba. An zubar da jinin nuka a cikin masallaci mai alfarma ma na Makka, an kashe rayuka, an ƙwace dukiya ta al'umma, an ci zarafin mahajjata. To ina wannan magana ta Ubangiji wa idda annal baita masabatan linnasi wa amna? Ta ya zama masabatan ɗin ko bai zama ba? Ya zama amnan ɗin ko bai zama ba? Za a yi cewa to ai bai zama ba, tun da gashi an samu a wasu lokuta an yi irin wannan. Yanzu kamar lokacin da Karamita suka shiga cikin garin Makka, suka je ɗakin Ka'aba, suka riƙa bin alhazai suna kisa, kisa na kiyashi. A Karamita wata ƙungiya ce ta bayyana a cikin ƙarni na uku bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani ɓangare ne da suke jingina kansu ga mabiya Ahlul Baiti, irin dai waɗannan tsiyatakun da muke fama da su a yanzu, cewa su ba wanda suke gani kansa da gashi sai in Ahlul Baiti ne. Saboda haka suka ƙirƙiro wannan hanyar tasu. Asalin wanda ya fara kafa ita wannan ƙungiyar ko shi wannan addinin ana kiran shi Hamdan ibn al-Ash'ath. Hamdan ibn al-Ash'ath al-Qarmati. Al-Qarmati shi yasa ake ce musu al-Qaramita. Hamdan ibn al-Ash'ath al-Qarmati. Al-Qarmati, abin da kalmar al-Qarmati take nufi cewa mutumin da yake ɗan dukurkushi, marar tsawo, kafafuwansa 'yan ƙanana, 'yan gajajjeru, shine al-Qarmati. To yana da wannan halitta tun tasowarsa, sai yake ganin kamar kowa ya rena shi. Don haka ya zama na a rayuwarsa kowa yana jin haushin kowa, yana wato tunanin yadda kamar zai yi ramuwar gayya akan kowa, kamar gani yake kowa ma baya san shi, kuma kowa ma yana nufin ya cutar da shi. To ya samu ya zo Kufa, ya zo wani ƙauye ana kira shi Annahrai, ya zauna. Sai ya bayyana kansa a matsayin shi mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai zuhudu, mutum ne mai zuhudu da ibada da gudun duniya. Saboda haka 'yan ƙauye sai suke zuwa gunsa, duk wanda ya zauna gabansa sai ya riƙa nuna masa ka guji duniya, kada duniya ta shiga zuciyarka, kuma ka sani Allah subhanahu wata'ala salloli 50 ya wajabta mana, ba biyar ba. Saboda haka za ka riƙa sallah 50 a kullum. To saboda haka sai ya riƙa jan hankalin 'yan ƙauyen, musamman da ya riƙa nuna musu shi duniya ba ta gabansa. To idan har ƙauyen aka samu suka yadda da shi, suka yi imani da shi, sai ya sa musu haraji. To duk wanda ya imani da shi zai riƙa ba da dinari 1 duk wata, a karɓar dinari, a riƙa ɗan karɓar. To yana ƙara, yana ƙara har sai da ya kai kumusi, sai da ya kai 1 bisa 5. Saboda haka sai ya shiga kuma halatta musu dukkan wani abin da Allah ya haramta shi a addininsa an halatta. Ya ce shi ma annabi ne, an kawo an aiko shi, shi ma ya zo da wasu canje-canje. Walu uhilla lakum ba'da allazi hurrima alaikum, ya zo ya halatta wasu abubuwa. Saboda haka sai ya zo da ibahiyya, da halatta ko menene kake so in ka je gurinsa kai fatawa to halal ne, babu haram a fatawoyinsa. To haka yayi ƙarfi tun ana sanar da gwamnati lokacin daular Abbasiyya ce, ana sanar da su cewa mutumin nan sai an ɗau mataki a kansa, sai suke ɗaukan abin da ba wani abu ba ne. Har ya zo ya ƙarfi, har aka samu wani gwamna a Kufa da ya riƙa karɓar haraji a gurin waɗanda suke bin wannan abin da shi ya mai da wata hanya ce da zai riƙa tatsar kuɗi. To kai za ka yi wannan aƙida, to za ka riƙa biyan gwamnati kuɗi kawai, ka je ka yi aƙidar. To suka yi ƙarfin da har suka zama barazana, har ma suka ƙwace wasu garuruwa, suka cinye wasu garuruwa da yaƙi, suka kafa hedikwata su a Bahrain, a can wajen cikin Ahsa, cikin Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya.
Cikin Saudi Arabia gabashinta, suka kafa daular su a nan, suka kafa headquarters su a nan, suka shiga kuma yakar sauran garuruwan musulmi, yau su ci wannan da yaƙi, gobe su ci wannan da yaƙi. Suka kuma haɗa kai da 'yan Ismailiya, 'yan ɗariƙar al-Ismailiya, su ma kuma wasu ne wanda su ma duk da irin kan wajaci duka haɗe su ma da'awar ahlul baiti da waye da waye, suka haɗa kai da Ubaidillah ibn Maimun al-Qaddah. To a cikin waɗanda suka riƙe wannan tafiya akwai wani ana kiran shi Abu Tahir. Abu Tahir bayan rasuwar mahaifinsa Abu Sa'idul Jannabi sai ya karɓi tafiyar ta wannan, wato shi wannan addini na Karamita. To yana daga cikin manya-manyan ahdaf ɗinsu, manufofinsu shine su riƙa bin hanyoyin da suka san alhazai na tafiya garin Makka, suna tarewa, suna kashe alhazai, suna kwashe dukiyoyin, suna kama mata da yara a matsayin bayi. Suna cewa wai waɗannan duk kafirai ne kuma za su tafi bautar gumaka ne da duwatsu. Wai zuwa ɗawafi da ake yi ana sumbatar Hajarul Aswad dutse ne, don haka dukkan su kafirai ne, don haka suke kashewa, suna kamawa, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna ebe ‘'ya'yansu a matsayin bayi. To akwai shekarar da suka shiga garin Makka, suka shiga har ɗakin Ka'aba, har masallaci mai alfarma Makka, shekara ta 317, ƙarƙashin jagorancin shi wani Abu Tahir al-Jannabi, Abu Tahir ibn Abi Sa'id ibn al-Hasan ibn Bahran al-Jannabi. Suka shiga garin, alhazai sun an haɗu ana ta ayyukan ibada, suka shige, suka hausu da kisa da sara da suka, suka kashe alhazai. Ana cewa a lokacin sun kashe alhazai sun kai wajen 30,000. Sun kashe alhazai sun kai 30,000, suka kama mata da yara a matsayin sun kama bayi. Kwana 6 suka yi a cikin garin Makka, banda kisa ba abin da suke yi. A shekarar an ce ba wanda ya tsayewa Arfa. To ya za a yi wata tsayewa Arfa za a yi? A shekarar ba wanda ya haji cikakkiya, wanda ya samu ya gudu sai ƙasarsu. Ba a yi tsayewa Arfa ba a shekarar, ba wanda ya cika hajjinsa. Shi Abu Tahir karan kansa, shi shugaban nasu, ce ya fi kowa rashin tausayi da rashin rahama da rashin imani. Dan shi ne da hannunsa ya zo ya kama ƙofar ɗakin Ka'aba ya ɓamɓare ta, ya ɓalle ta, ya zauna a kan a ƙofar ɗakin Ka'aba yana cewa ana billahi wa billahi ana, yakhluqul khalqa wa ufnihim ana. Yace gani ga Allah, gani ga Allah, shi yana halittar halittarsa, ni ina ƙarar da su. Haka ya riƙa yi. Har ma wanda daga cikin mabiyansa da ya bi wani alhaji zai kashe shi, yake ce masa, ba ku ba ne annabinku yake gaya muku cewa wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shigo wannan ɗaki ya zama amintacce, to ina amnu ɗin? Wato yana so ya ce abinda aka zo muku da shi duk yaudara ce, ƙarya ne, babu wani amnu, ina amnu ɗin yake? Saboda haka suna kisa, suna abin nan. Ba ku bane aka ce wai annabinku ya gaya muku cewa wasu sun zo za su yi ta'adi, an turo musu ɗairan ababila, to ina ɗairan ababila ɗin? Suna izgili, suna kashewa, suna ina ɗairan ababila ɗin da ake turowa su zo su jefe mu da duwar watsu ɗin mu ma. To haka suka yi ta wato masha'a, suka yi ta abin da suka ga dama a wannan guri. Bayan sun kashe alhazai, an ce gawawwakin da suka kashe suka iba suka yi ta zuba su a cikin rijiyar Zamzam, suka yi ta zuba su a cikin rijiyar Zamzam. Sannan suka kama Hajarul Aswad suka ɓamɓare shi da ƙarfi, suka gudu da shi ƙasarsu can Bahrain. Ba su suka dawo da shi ba sai bayan shekara 22. Shekara 22 aka yi ana hajji babu Hajarul Aswad a jikin ɗakin Ka'aba.
Sun yi wannan a shekara ta 317, sun dawo da wannan dutsen a shekara ta 339, a ga shekara 22. To shi ma abin da yasa suka dawo da shi, shi babban shugaban nasu, tunda sun haɗa kai da 'yan Ismailiya, shi wancan Ubaidillah ibn Maimun al-Qaddah, lokacin da aka bashi labarin ga abin da Abu Tahir ya je a Makka, bai ji daɗi ba, ya ce kai wannan abin da kai sai ka ƙara tona mana asiri, domin za a ƙara fahimtar cewa ashe mu ba musulmi ba ne. Wannan abin duk da suke so a musulmi suke. Ka san matsalar daman a ce duk abin da ka ga dama kana nan kuma musulmi, in aka motsa a ce an kafirta musulmi. To shi ba wannan wai ba so a kafirta shi, shi mai wannan tsiyar ba so a kafirta shi. To yanzu kun yi wannan abun, ai za ku sa jama'a kuma su tsane mu, a ce to ashe mu ba musulmi ba ne. To a lokacin suka nemi cewa to ya nemi cewa to su mayar da dutsen. To shine shi wanda ya aika aikar Abu Tahir a zamaninsa ya ce shi yana jin tsoro ba zai iya mai da shi ba. Saboda aka yi ci gaba da zama har sai da ya mutu. Aka sa wani ɗan uwansa ana kiran shi Ahmad, ya zama na shine halifansa. To a zamaninsa ne aka mayar da dutsen a jikin Ka'aba. To wataƙila wani ya ce to ya aka yi Allah subhanahu wata'ala a lokacin da Abrahata ya zo zai rushe Ka'aba, Ubangiji subhanahu wata'ala bai ƙyale shi ba? Ila wani ya yi wannan tambaya. Waɗannan kuma aka ƙyale su suka yi irin wannan kisan kiyashi a jikin Ka'aba, me yasa su ba a yi musu abin da aka yi Abrahata ba? Tare da cewa Abrahata in kusa ne da Allah, ya fi su kusanci da Allah. Abrahata Kirista ne, amma waɗannan zanadika ne gaba ɗaya. Kuna ga izgilin da suke wa Allah, yana cewa Allah yana halitta, ni kuma ina ƙarar da ita, ya khuluqul khalqa wa afnihim ana. Kirista ba zai faɗa ka ba. To ya aka yi Kiristoci aka yi musu wancan lugude da tsairin ababil, su kuma wanda aka ƙyale su? Shine malamai suka ce a wancan lokaci, kamar da Ibnu Kathir a cikin Albidaya wa Nihaya da ya kawo wanda yake cewa abin da malamai suka ce a wancan lokaci, idan har yadda Larabawa suke ɗaukan Ka'aba ɗakin Allah ne, kuma babu wata shari'a da ta sauka a cikinsu da suka yi imani da ita da take tabbatar musu da cewa eh wannan abin da suke ji a ransu haka ne. To in har aka samu wani ya zo ya keta alfarmar Ka'aba kuma Allah bai yi komai ba, to wannan aƙidar ta girmama ɗakin Allah sai su daina jinta. Ce ashe mu duk yadda muke zato ba haka ba ne, gashi an yi wa Ka'aba kaza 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 kuma Allah bai yi komai ba. Ai kun ga abin da Abdul Muttalib ya faɗa lokacin da Abraha ya aika masa bayan ya kwashe masa raƙuma, da ya zo neman raƙumansa, ce ina mamakin ni gashi na zo zan rushe muku abin da kuka alfahari da shi, kuma kai kana maganar raƙumanka. Ya ce wannan raƙuman nawa ne, amma ɗakin akwai mai shi zai kare kayansa. To wannan ita ce aƙidar da suke da ita dangane da ɗakin Ka'aba. To inda a ce hakan da yayi da suka yi kuma Allah ya bari sun rushe Ka'abar, kaga shikenan girman Ka'aba sai ya fita daga zuciyarsu. Sannan kuma akwai shimfiɗa da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake so yayi ta cewa akwai wani gagarumin abu da zai faru a wannan shekarar na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan girmama wanda za a aiko, Ubangiji Subhanahu wata'ala yayi wannan aiki. To amma bayan musulunci ya zo, Alqur'ani ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin Alqur'ani, shari'a ta kankama. Don haka abin nan girman Ka'aba ya riga ya zauna a cikin zuciyar musulmi. Dan wani ya je ya taba Ka'aba ba za ka daina jin girman ta ba, saboda ba wai gargajiya ce ta sa kake girmama ta ba, wata shari'a ce da Allah ya aiko da ita, kai imani da ita sa kake girmama ta. Saboda haka dan Ubangiji Subhanahu wataala ya bar Abu Tahir Aljannabi ya je yayi wannan aika aika, ba zai sa a daina ganin girman Ka'aba ba, tunda daga lokacin shekara mai zuwa sai da aka je haji. Duk da wannan kashe-kashen da aka yi ba ta hana kuma shekara mai zuwa a je hajji ba, ba a ji tsoro ba, an je hajji. Yanzu wani yana nan cewa daga abin da ya faru ba ba zai ƙara koma hajji ba, ka a kashe shi wajen jifa.
Ka a kashe shi wajen jifa. To su ba a yi abin nan ba, an yi hajji a shekara da ta zagayo. To saboda haka wannan da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi maganar wa izza annal baita masabatan lin-nasi wa amna, Ubangiji subhanahu wata'ala yana tabbatar da shari'a ne, kamar yana gaya wa mutane wanda suka yi imani da Alƙur'ani na musulmi ko ina su sani garin Makka gari ne da ya kamata ya zama mai aminci, da ya kamata ya zama mai aminci. Kada a kuskura a riƙa wato keta alfarma ko cin mutuncin wani a gurin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana hatta irada, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Ko irada wato ko niyya ma ka je da ita, mutum ya yi niyyar in ya je zai yi wata aika aika, kuma da ya je saboda haka ganin idan askarawa ya ga ba zai iya ba, to wannan niyyar da ya tafi da ita, ita ce Ubangiji ya ce nuziquhu min azabin alim. Ba wai ya je yayi ba, kaga da ya je bai yi ba, amma ya tafi da niyyar. To Ubangiji ya hana niyyar, to ina kuma ga wanda shi aikatawa yayi, ya je ya je ya je da wata fandara da wata fitsara ƙasar. Za a ce an har an fara kama alhazan Najeriya wai da ƙwayoyi, daga fara kai alhazai wai an kama wasu. To wannan me ya je yi? Hajji ya je yi ko ya je aika aika? To kaga wannan kama shi din da ya je, kama shi din da aka yi ba zai fitar da shi daga wancan narko na Ubangiji ba. Kuma in har ya tabbata haka din ne, to tun daga duniya zai fara samun nuziqu min azabin alim, tunda fille mai kai za su yi, ba su ƙyale shi ba. Kuma ita rigima da mutane, a yi ta lallashin su kasa tafi da goro, da bene suka tafi da goro, har sai ana tsoratar da wasu, ana cewa in ka je za a kashe ka, in ka je da goro za a kashe ka. Wasu suka ɗauka ma da gaskiya da gaske ne. Saudiya ba ce za ta kashe wani dan ya je da goro ba. Saudiya tana shari'a da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce dan ka je da goro sai a kashe ka. To amma ba sa san shi, tunda ba sa so, to ka haƙura. Me kai da zaka je hajji kuma sai ka tafi da goro fi sabilillah? Sun dai sa tara, sun sa tara, ina jin duk kwano ɗaya 1,000 ne. Eh, na riyal ba, ba naira ba, naira kam ai ta zazzage. Eh, ka je da kulli 10 kana da riyal 10,000, kuma a ƙwace maka goron ba za ka shiga da shi ba. To wani akan 10,000 nan sai dai rasa hajjin, tunda ba inda zai same ta biya. Eh, miliyan 1 ko? To shine Allah subhanahu wataala a nan da ya ce wanda ya shiga, wato ya sanya wannan ɗaki ya zama amnan, yana nufin ku riƙe shi a haka, kamar shari'a ce, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kaga wannan siga ce ta labari, amma ma'anarta umarni, ma'anarta insha'i. Allah ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kuma ku riki gurin sallah daga gurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Wannan wattakhidhu tana da qira'a guda biyu, wattakhadhu bi fathil kha, ita ce qira'ar Ibn Amir da Nafi. Kaga a bisa wannan qira'ar sai ya zama Allah subhanahu wataala yana ba mu labari ne cewa iz ja'alna, mun sanya wannan ɗaki ya zama masabatan gurin kai komo na mutane, wa amnan ya zama aminci, wattakhazu min maqam Ibrahim, kuma sun riki, wato mutane sun riki gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya, zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam da waɗanda suka yi imani da addinin da ya zo da shi sun riki wannan guri, wato Ka'aba ta zama alƙibla ce wanda suke sallah zuwa gare ta. Kaga sai zama khabar ne ba umarni ba. Qira'a ta biyu ita ce wattakhidhu, shine qira'a sauran qurra'ul ashara din. Wattakhidhu da sigar umarni, wato ku riki wannan guri ya zama gurin sallah, gurin tsayuwar Annabi Ibrahim ya zama gurin sallah. Kaga ya zama jumla biyu ce, ja'alna daban, wattakhidhu kuma ita ma jumla ce mai cin gashin kanta. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Wafaqtu rabbi fi thalathin, na dace da ubangiji na, wato da hukuncin ubangiji na cikin abu uku. Fa qultu ya rasulullahi law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla, fa nazalat wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, me zai hana ba za mu riƙi gurin tsayuwar Annabi Ibrahim alaihi salam a matsayin gurin sallah ba? Sai Allah ya saukar da wannan aya, wattakhidhu, kuma ku riƙi, min maqami Ibrahim musalla, gurin sallah daga gurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Sannan kuma na dace da hukuncin ubangiji na cikin ayar hijabi, shine cewa ayatul hijab. Ayatul hijab ita ce ayar da ke cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ghayra nazirina, illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina. A cikin ta Allah subhanahu wataala yake cewa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. To ne ita ce ayatul hijab. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, law amarta nisa'aka an yahtajibna fa innahu yukallimuhunna al-barru wal fajir. Da ka ce wa matanka su yi hijabi, wato su zama akwai tsari tsakaninsu da maza, maza ba za su shiga inda suke ba, domin mutumin kirki da mutumin banza suna shiga inda suke har suna musu magana. To ita ma wannan aya sai ta sauka, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku sake shiga gidajen annabi sai an muku izini. Sannan abu na uku ya ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu don nuna kishi a kansa. Sai Sayyidina Umar yake cewa da su, asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, ko an yubaddilahu azwajan khairan min kunna. To sai wannan aya ta sauka kamar haka cikin suratul Tahrim, da mun yi bayanin ta lokacin tafsirin suratul Tahrim. Wannan hadisi ko mun yi sharhin sa a cikin karatunmu na At-Tajridus Sarih. To kaga wannan hadisi yana nuna mana Sayyidina Umar ya ba da shawarar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa sallah, ya rasu dan ba za a riƙa sallah a inda maqamu Ibrahim yake ba, gurin tsayawa Annabi Ibrahim. Wannan ayat ta sauka. To malamai sun yi saɓani a wajen menene ake nufi da maqamu Ibrahim. Shi maqamu Ibrahim da Allah ya ce ayi sallah a inda yake, menene shi? To akwai maganganu guda uku. Wasu suka ce ana nufin dukkan harami, duk inda yake harami ne to maqamu Ibrahim ne. Saboda in ka shiga cikin da'irar hududul haram to kana cikin maqamu Ibrahim. Don haka shi ake nufi. Wani ruwaya ce daga Abdullahi dan Abbas. Wasu suka ce ana nufin Arafa da Muzdalifa da guraren jifa. Wannan ita kuma riwaya ce ta Ata ibn Abi Rabah. Wasu kuma suka ce ana nufin Alhajar. Za ka ga cewa a cikin wannan abin tafsiri guda biyu ne, in ka dunkule za su koma tafsiri guda biyu ne. Tafsiri guda na farko yana nufin duka wani guri da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi bautar Allah a gurin, to ku riƙe shi gurin bautar Allah kuma gurin addu'a. Wato ku yi koyi da Annabi Ibrahim a wannan gurin wajen ku bauta wa Allah, kuma a wannan gurin kuma ku yi addu'a. Shi yasa wasu suka fassara shi da alharam kullahu, wasu suka fassara shi da guraren aikin hajji duka, al-mashair, wasu suka fassara shi da Muzdalifa da Arfa da Muzdalifa da guraren da gurin jifa, wanda nan ne matattarar aikin hajji. To kenan sun fassara sallah a nan da shine ku tsaya a gurin ku yi ibada, in kun gama kuma ku yi addu'a. Wasu kuma suka yi masa tafsiri khas, shine suka ce dutsen nan da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya a kansa shi ake nufi. Wannan ita ce maganar da aka rawaito daga Sa'id ibn Jubair, cewa Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da yake ginin Ka'aba, bayan wato katangar ta ɗan tasa, ya kasance in ya zo ɗora bulo ta wuce inda zai iya ɗora bulo ya gina shi. Saboda haka sai ya sa aka abin Annabi Ismail sai ya nemo masa dutse wanda zai riƙa takawa, ana miƙo masa duwatsu yana ɗorawa yana ginin. To in ya gina nan zai yi gaba kuma a ƙara ɗaukar dutsen a ƙara matsa da shi gaba. To haka yayi ta yi har ya gama gina ɗakin Ka'aba. Da ya gama gina ɗakin Ka'aba sai ya aje dutsen a ƙarshen inda ya gina abin nan, inda ya gama ginin ɗakin Ka'aba ɗin. To wasu suka ce wannan shine maqamu Ibrahim ɗin, shine gurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Haka ana nufin gurin tsayuwar Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da yake ginin Ka'aba, dutsen da ya riƙa takawa domin ya ɗora dutse akan katangar Ka'aba. To wannan tafsirin shine sahihi.
Shi yafi inganci, shine wanda Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari ya rinjayar. Kuma sannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suna goyon bayan wannan tafsirin. Za mu ga Imam Muslim ya fitar da hadisi, hadisin Jabir ibn Abdullah, hadisi ne dogo da Annabi da Jabir dan Abdullah ya yi bayanin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bankwana. A ciki yake cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gano ɗakin Ka'aba, sai ya je ya sumbaci rukuni, sannan ya yi sassarfa a ɗawafin uku na farko, sannan kuma ya yi tafiya a ɗawafin uku a huɗu na ƙarshe. Sannan bayan ya gama ɗawafi sai ya matsa, taqaddama ila maqami Ibrahim faqara'a wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla fa salla rak'atayn. Sai ya matsa zuwa ga matsayar Annabi Ibrahim alayhi salam, ya karanta wannan ayar, sannan sai ya salla raka'a biyu. A cikin ko a raka'ar farko ya karanta qul huwallahu ahad ko qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu ahad. To kaga wannan hadisi karara ya nuna wannan gurin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya, dutsen da ya tsaya shine maqamu Ibrahim din. Haka nan akwai hadisin Amr ibn Dinar, wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari, lokaci ya kare, wanda yake cewa mun tambayi Abdullahi dan Umar, a yaqa'u ar-rajulu ala imra'ati fil umra qabla an yatuf, yake cewa mutum zai iya saduwa da matarsa a umara bayan yayi dawafi kafin yayi sa'ayi. To shine sai Abdullahi dan Umar sai yake cewa mun zo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dawafi ga Ka'aba, sannan kuma sai yayi sallah a bayan maqam raka'a biyu, sannan sai kuma dawafi, wato yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To kaga shi ma a nan sai ya nuna maqamu Ibrahim shine gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, shine wannan gurin da wannan dutse yake ciki. To wannan maqamu Ibrahim akwai maganganu da za mu ƙara a kansa insha Allah a karatunmu na gaba. Abinda muka yi na daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.